Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin. Ruwa cikin cokali, kashi na 31. Wajen kicin ya ƙwace kanta dan sauran maganin da ya rage a ledar, wanda take ganin shine ya rage mata, tunda na hannunta ya zube. Tana rayawa a ranta idan ta samu ƙwace hannunta sai ta tura maganin a hancin gawar. Amma ƙoƙarin ganin ta tsira ta ture ledar gaba ɗaya ya zube. Dama ba wani yawa ne da shi ba, dan ta ga ledar ma iska ta watsar da ita daga kusa da ita. Ta yi can gefe guda. Kukan takaici ne da na zuci wanda ya fi na fili ciwo ya kubce mata. Dan ta tabbatar an kuma mace ta haifi mace, wato asara dai ta wannan aiki ma an yi ta, kamar yadda aka yi asara aikin cokali. Yanzu abu ɗaya rage mata yadda gawar za ta sake ta. Addu'a ta fara son karantowa dan ta ga yanzu ita kaɗai ce ta rage mata. Amma addu'ar ta kasa ambatawa. Amma addu'ar ta kasa ambatawa ko da a zuciya ne. Domin dama ba ta da ƙarfin gwiwa furtawa a fili. Baba. Hankali tashi yake kallon yadda hayaƙi yake biyowa daga cikin sto ɗin nasa, wanda ya tabbatar cewa ƙarƙaf kayan amfaninsa ne a cikin ɗakin. Wannan abin daidai yake da karya arzikinsa a cewar sa kenan. Hakan ya saka ya taƙarƙare ya zinduma ihu da kowa na gidan sai da ya fito a sukwane. Domin yanayin yadda ya ihun damka wanda aka daɓa wuƙa a ƙirji. Ganin abin da yake faruwa sai kowa ya taras. Suna ganin wuta tana ci tamkar wanda aka kunna ta. Babu kuma sai miƙa hannu yake yi kamar mai neman sadaka. Duk ya gigice. Dama gashi mai sarewa akan abu. Bare kuma wannan yana jin wuta kirikiri tana cin sto ɗin nashi da yake ji da shi. Wanda hatta iyalansa yana yi musu ƙwauro. Zaman dirshin yayi yana kuka wiwi, tamkar an ce masa kaka ce mahaifiyarsa ta mutu. Hafsa ce ta yi waje tana cewa, "Gobara jama'a, gobara, a kawo ɗauki." Lokacin Hamma Habiba da Maman Sadiya sun fara ɗago ruwa suna watsawa, don yanzu hatta ƙofar ɗakin ta cinye. Samari ne suka shigo gidan wanda suke zaune a ƙofar gidan, aka shigo ana ta zuba ruwa a wutar. Da kyar aka samu ta mutu. Sai dai gaba ɗaya ta ƙone komai na ɗakin ƙurmus. Samarin nan suna ta jajanta wa baba gobarar. Amma sai faɗi yake, "Ku kawo ɗauki jama'a, na talauce, na talauce, wayyo ni." Ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba, suka jajanta wa matan gidan suka tafi suma. Gaba ɗaya cikin 'ya'yan babu wacce ta taimaka wajen kashe wutan kafin samarin su zo. Su ma matan daga Mama Habiba sai Mama Sadiya ne kawai suka kai wa wutar ɗauki. Mama Sadiya da Mama Habiba ya cewa, "Habiba, ki da Talatuwa ku zo ku kama ni ku kai ni ɗaki. Na ga ku ne kuka fi tausayi na, ku ne kaɗai kuka kai wa wutan nan ɗauki. Sauran kamar ma farin ciki suke da faruwa hakan." Haka suka zo suna masa kama kama. Duk ya saki jiki sai sharɓar kuka yake. Sai da suna dab da shiga ɗakinsa kawai sai ya zauna kamar wanda aka turo. Ya kifa uban tagumi yana cewa, "Wayyo hatsina, wayyo hatsina, wayyo shinkafa ta. Da na san wannan kaddara za ta faɗa musu da na daɗe da kai ku kasuwa na karɓi kuɗi na." Ya faɗa yana face hanci. Mama Habiba ta ce, "Haba malam, ina kake so ka kai imaninka ne? Ai baka da tsimi ko dabara akan haka. Tunda Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru, haka za ka rungumi kaddara." Ko ƙarasawa ba ta yi ba ya hayyako da masifa yana faɗin, "Saboda ba kayanki ba ne ba ko? Shi ya saka ma kuke nuna bai dame ku ba. Na lura ma kamar ma ni kaɗai abin ya dama. Banda lalacewar zamani a ce mace kadarin mijinki ta ƙone, amma babu wacce cikin ku ta matse hawaye, ko da ba na gaskiya ba ne? Akalla kowace ko da kukan kisa ne ta yi na ƙarya. Ai na ɗan ji daɗi, amma kowace fuskar ta washe kamar gona auduga. Ni kaɗai nake shan kuka da takaici na." Kallon kallo aka shiga yi tsakanin matan. Talatuwa da Mama Habiba ganin shi tsakaninsa da Allah yana so su taya shi kuka akan kayan abincin da sai ran da ya ga dama yake ciyar da su. Mama Sa'ada da Mama Bilki kuwa dama tuni suka ba banza ajiyarsa. Kowace tana ɗakin ta, haka ma 'ya'yan. Mama Talatuwa ta ce, "Ko mai kuka ko kar mai kuka, wannan kaddara ba mu isa mu kankare ta ba. Kai da Allah ya tsiratar da kai da iyalanka babu wanda wutar ta ƙone. Ai sai ai san barka. Ba ga ko gidan jaji aka je ba, idan iya dukiya ko amfani wuta ta ji ba har barka ake yi wa mutum, saboda ba ƙaramin ni'ima ba ce. Saboda Ubangiji yana iya yin komai, amma ya tsayar iya haka, wato ya taƙaita." Yana kallon ta da jajayen idanun sai ce, "Barka fa, kika ce ayi barka? To duk wanda ya tako gidan nan yi min barka sai na cire masa ƙafa." Mama Habiba ta ce, "Kinan ba ka gode wa Allah a wannan abin da ya maka ba? Da ka gode masa sai ya dawo maka da abin da ka rasa ta inda baka yi zato ba." Kafin ta ƙarasa ya ce, "Rufe min baki, Habiba. Ai ina gama ke ce kika min baki da kika zo roƙo na in ba da abin da za a dafa. Baki da kuɗin da zaki siya abin da zaki ci. Wataƙila ma sanadinki ne gobarar ta kama. Ni ban san ma wace jaraba ce ta saka ni zaune da ke har yau ba, Habiba. To mace ke dai ba haihuwa kike yi ba. Sannan kawai dai ni ne nake ciyar da ke. Don haka kawai ina ga zan hukunta ki." Mama Talatuwa ta katse shi da sauri da faɗin, "Haba malam, kai ma ka san wannan dai san zuciya ne kawai. Kai ta kaddara sai ka samu sauƙi a zuciyarka, amma wannan zargi ne kake yi. Hakan kuma zai saka maka kokonto a zuciyarka baka yadda da kaddarar da Allah ya aiko." Ƙasa ya dafa ya miƙe tsaye, duk da kafafunsa karkarwa suke yi saboda gaba ɗaya abin da ya faru ya ruɗa shi.
Da ya tsaye nuna Mama Talatuwa ya ce, "Idan akwai shekin da zai faɗa min yadda zan yi da rayuwata sai in gani. Don haka ni nake da damar yin abin da na so a duk lokacin da na so." Mama Habiba tun maganar da ya faɗa ta gorin da ya mata, hawaye daɗe da wanke mata fuska. A zuciyarta tana addu'a Allah ya bata haihuwa wata rana. Baba ya kalle ta ya ce, "Habiba, ki je na yanke igiya ɗaya daga cikin igiyoyin da suke tsakanina da ke." Mama Habiba ta ɗago fuskar ta sharkaf da hawaye ta ce, "To, malam, ina roƙon Allah ya sa haka ya zama mafi alkhairi a gare mu." Bai tanka mata ba, sai Mama Talatuwa ta rafka salati. Ita kuma Mama Bulki da take jiyo abin da suke daga ɗakinta, ta leƙo ta tsaya a ƙofar ɗakinta ta kama ƙugu ta ce, "Allah ya yanke miki wahala Habiba, yau ake gaba ta kai ki gobarar titi. Zaman gidan nan ai jarabawa ne. Duk lokacin da Allah ya yanke maka ai ka gode, wataƙila gaba ta fi baya yawa." Baba ya ce, "To me baki reza, wato ke isasshiya da mai ko? To ai Hausawa sun ce riƙon mahaukaci sai sarki. Kuma wallahi kika cika baki kafin ta isa gidan su ke ma kin kama hanyar naku gidan." Baki sake take kallon sa. Mamma Habiba bata tanka musu ba, ta wuce ɗakin ta jiki sanyi kalau. Ran da duk babu daɗi, tana tunanin ashe dama shi yasa Ubangiji baya son saki, duk da abu ne halattacce, saboda gaba ɗaya sai ta ji wani ɗaci a ranta. Lalle ta tabbata saki ba shi da daɗi. Kayan da ta haɗu a jaka, ta fito ta zo ta yi wa matan da yaran gidan da suka fito sallama, ta kama hanya ta fita. Tana fita baba ya ce, "Yawwa, yanzu kuma na rage wa kaina wahala. Amma dai ba zan gushe ba, ina son ɗa namiji ko gagararre ne, sai ran da na haifi ɗa namiji. Dole ne ma yanzu in samu budurwa ko sakin wawa in auro." Yana faɗa haka ya ja kafafunsa yana yin ɗan kukan takaicin ƙonewar kayan abincinsa. A tsakar gidan kuwa Mama Talatuwa ce kaɗai take cike da jimamin barin gidan da Mama Habiba ta yi. Sai dai tana fatan ta samu sauyi mafi alkhairi. Tunda ta lura rashin haihuwar ne kaɗai yake sakawa bai yake mata yanda ya so. Washe gari da makota suka riƙa shigowa gidan suna jajanta wa baba. Duk magidancin da ya shigo sai baba ya ce, "Kun ga dai yanda Allah ya jarabce ni da ƙonewar kayan abinci. Wannan lamari ne da yake buƙatar taimako da tallafin jama'a. Sannan kamata ya yi mutanen unguwa su yi gangami, a yi mitin a sanar a masallaci, a ki haɗa min taimakon da za a bani, wataƙila kuɗin su zama silar waraka ta daga bakin talaucin nan." Duk wanda baba ya faɗa wa haka sai ya nuna yayi na'am, kuma hakan abu ne mai kyau. Sai dai babu wanda ya zauna ya ce a yi shawarar haɗa masa kuɗin. Domin baba bai san cewa kafa unguwar babu wanda bai san halin da gidansa yake ciki ba. Ya manta cewa yanzu kiwon mutum ake yi ba dabba ba. Ko da Mama Talatuwa ta kira Sadiya a waya, ta sanar da ita abin da yake faruwa, ta yi jimami sosai kafin daga bisani ta fawwala wa Allah komai. Dama ai ta san halin mahaifinsa na rashin wadata iyali. Wanda bai san hakan cewa ba iyalinsa kaɗai yake tauyewa ba, har da kansa yake tauyewa. Domin sai ya sauke nauyin haƙƙinsa ne Allah zai ƙara buɗa masa. Sai dai shi ya kasa fahimta hakan, gani yake rashin wadatawa shine zai haɓaka arzikinsa. Ko da ta ce gidan ta jajanta masa, sai da ya ce, "Sadiya, kin faɗa wa Nasir ɗin na samu gobara? Komai na kayan abinci na ya ƙone? Na kira wayarsa sau biyu bai ɗaga ba, kuma bai biyo kiran ba. Ai kin ga a matsayinsa na sarki na ɗaya ƙwallon ƙwal, ya kamata ya kawo ɗan wani abu mana. Dan na ga jama'a unguwan nan babu niyya ango ya kwana da wando. Tun jiya an gagara kawo ko ƙwayar gero bare a saka ran kawo shinkafa. Ni wallahi na ɗauka zuwa yanzu an tara buhun shinkafa 'yar gwamnati buhu 7. A lalace, na hatsi 5 dawa 4. Amma har yanzu shiru makatau, ko dai taimakon 'yan siyasa zan nema ne." Sadiya ta danne takaicin da ta ji ta ce, "Baba, wataƙila ko yana kasuwa lokacin da ka kira shi, amma dai magana kawo tallafi dama ba lalle ba ne. Tunda yanzu rayuwar ce sai a hankali, kowa ta kansa yake." Hannu ya ɗaga mata ce, "Ki dalla rufe mutane baki. Ba ta kai ba idan ma ta kafa ake yi, ai ba za su rasa amfanin abinci a gidansu ba. A taƙaice ko kwano biyar biyar ce idan mutum ya zo jaje sai ya taho da shi. Amma don asara sai su taho babu komai. Kowa haka zai shigo hannu yana dukan cinya. Su shigo su ishi mutane da cewa, kai haƙuri Malam Bala, haka Allah ya kaddara, Allah ya mayar da alheri." Ya faɗa yana kwaikwayon yadda mutanen suke faɗa in sun zo masa jaje, tare da jan wani dogon tsaki yana mai tsorai. Haƙuri ta shiga bashi, ta ɗauko 10,000 ta bashi, ya karɓa. Ko godiya bai mata ba bare ya saka albarka, saboda shi yanzu wasu kuɗaɗe masu kauri yake so su faɗo masa. Kamar zai kuka ya ce, "Wallahi shi ma limamin nan na masallacin nan ba shi da tausayi. Ina gama in daina sallah a masallacin nan, in koma wani. Mutumin nan yana kallo tun kan ladan ya kira a sallatu, na fita na je masallacin nan na riga sallar nafila ina ɗaga hannu a sama. Ina ta addu'a. Amma na ɗauka da aka idar da sallar asuba zai yi sanarwa a lasifika cewa a taimaka min. Amma shiru ma ya ci shirwa. Haka da aka idar da sallar azhar na kifa kaina da gwiwoyin kafata. Wai duk dan an fahimci ina cikin damuwa da halin kaka na kai, amma babu wanda ya bi ta kaina." Hakuri dai Sadiya take ta bashi bayan ta jiyo sallaman mutane a zaure. Ta amsa suka shigo, dan baba yana jin sallaman ma ya ki amsawa. Ya rage murya ya ce, "Sadiya, da kin ƙyale su, dan ba wata tsiya suka kawo ba, in ban da zance." Ita dai bata amsa ba.
Haka suka shigo, baba ko ya haɗe fuska yana muzurai, dan da ke riƙe amsa jajen da ake yi masa. Sadiya sai da suka keɓe da maman Talatuwa, take faɗa mata sakin da baba ya wa mama Habiba. Salati ta yi hankali tashi tana jimanta abin. Dan ita da ta shigo ta ga ɗakin mama a rufe, ta ɗauka ko unguwa ta tafi, cike da damuwa a fuskarta ta ce, "Mama, wai su maza haka suke yi ne?" Mama ta ce, "Kamar yaya?" Sadiya ta ce, "A yadda na fahimci yawancin su ba su da uzuri, sannan duk daren daɗewa suna manta halacci. Kuma su babu ruwansu da daɗewar da mace ta yi tare da su, da sadaukarwa da taimakon da ta yi a rayuwa. Haka kawai wani namijin sai ke ji an ce sun kwashe shekaru da matarsa, tun ba shi da komai, tun suna gidan haya. Wani ma ko aikin yi ba shi da shi, sai ya fita ya nemo za a samu a ci, wata ran ma a haƙura idan bai samu ba. Wani kuma mata ce za ta ciro ta ƙulla ta ciyar da gidan wata rana. Wata ma bashi za ta ci, wata kuma taka jarinta da take jujjuyawa zai salwanta a wajen taimaka masa. Amma daga ya samu dama sai ya manta da duk abubuwan da suka faru a baya. Sai kiga bai mata halacci ba, sai kiga tukwishin da zai mata shine rabuwa da ita. Sai ya sake ta ya auri wata ya ci gaba da rayuwa da waccan ɗin, wacce ta zo ta same sa cikin arzikinsa, wacce bata san wahalarsa ba. Amma ita za ta fi jin daɗi. Ita wacce ta sha wahalar sai kiga ba ta ma da darajar da za ta zauna a gidan nasa ma. Mai ɗan mutunci shine wanda zai zauna da matar bai sake ta ba. Amma wata dai duk tana gidan sai kiga wulakanci yana biyo baya, cewa Sadiya tana hawaye. Mama ta ce, "Eh, magana ki tana kan hanya Sadiya. Duk da ba duka aka tare aka zama ɗaya ba." Sadiya ta ce, "Ni ma ai wasu na ce mama, domin wasu sun san halacci. Wani baya taɓa mantawa da halaccin. Wani na darajawa da mutunta matar, ko da a ce ya aure wata matar. To fa ya san darajar wancan da suka sha wahalar tare." Mama ta ce, "Ai wasu mazan sai addu'a, domin wani namijin baya riƙe alƙawari. Amma mafi yawanci ya mace ta fi yin adalci akan ɗa namiji. Mace ta fi riƙe alƙawari, duk da su ma mazan akwai masu tsananin riƙe alƙawari." Sadiya ta ce, "Me yasa?" Mama ta ce, "Saboda za ki ga ya mace ko mijinta ne ba shi da lafiya, wato duk tsananin jinya za ta zauna ta kula da shi. Sannan ko da na kasa ya samu, sai kiga ta ƙarar da ƙuruciyarta wajen kula da shi. Babu ruwanta da sai ta je ta auri wani ta ci gaba da rayuwa da wani. Amma ita kuma macen idan ba ta da lafiya ko zazzaɓi ne yayi tsanani, sai dai a kai ta gidansu iyayenta su yi jinya. Idan ta warke sai ta dawo gidan mijin." Sadiya ta ce, "Kenan lafiyar ta ce a ba amfana?" Mama ta ce, "A'a. Ina faɗa miki yawancin abin da yake faruwa ne. Amma akwai wasu mazan da suke kula da matansu fiye da tunaninki." A jiya zuciya Sadiya ta sauke, amma dai ta ji ɗacin sakin da baba yau mama Habiba. Ko kiran magriba ba a yi ba, ya ringa kwala mata kira yana faɗin da ɗago Khalifa su zo su tafi gida. Zalika tana kakarewa take kallon kwalin, duk ta diriri ce, tunaninta ya tsaya cak. Sai faman haɗo tunanin take, amma hakan ya gagara. Ta ma rasa abin da za ta shirya don ta kare kanta. Don ta ji kwakwalwarta da kuma yanayin da jikinta ya nuna, suna neman kin bata haɗin kan da zai taimake ta, domin ganin ta kawar da zarginta akan wannan mummunar ranar da za ta fallasa asirin da take ɓoyewa. Duk da ta san saɓon Ubangiji ne, sannan duk lokacin da za ta aiwatar da saɓon, ta manta cewa shi wanda ya haramta hakan yana ganin ta. Kuma duk abin da ka ɓoye wani mutum ba za ka ɓoye wa Allah ba. Haka kuma duk wani abu da kake ɓoyewa don kan mutane su sani, akwai ranar da Ubangiji zai tona maka asiri duk daren daɗewa kuwa sai an sani. Maganar da momi ta yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta kai ziyara na inda iko da kuma zallan da zuciyarta take yi, ta ji momi ta ce, "Zalika, ki amsa min da bakin ki cewa menene wannan?" Mami da gaba ɗaya hawaye take kwaranyowa daga idanunta, ta faɗa cike da tsananin damuwa. Allah ne kaɗai ya san damuwa da firgicin da yake cikin ranta. Sai take jin anya duk iya hukubar da take ciki dangane da zaman aurenta, ta taɓa jin raɗaɗin baƙin ciki irin wannan? Sai yau take jin makamancin ɗacin da uwa take ji dangane da abin da ya samu badarcin ‘yarta. Ta sha ji a rediyo, ta sha ji a social media ana labarin an yi fyaɗe ga wasu ‘ya'yan. Wasu ma ba ‘yan mata ba ne, wasu yara ne ƙanana masu ƙarancin shekaru, amma ake samun wasu marasa imani suna raba su da mutuncinsu. A haka kowace uwa take jin wannan raɗaɗin? Ta san da ciwo, amma bata zaci ciwon har ya kai haka ba. Ciwo ne mai tafa da rashin nutsuwar zuciya. Duk da nata ciwon ya sha bamban da sauran ciwukan da sauran iyaye mata suke ji, domin su sauran fyaɗe ne, abu ne da ya faru da su ba da amincewarsa ba. Amma nata fa, nata abu ne ba tsautsayi ba, hasali ma alamomi da dama sun tabbatar mata da cewa ta yadda amincewarta. Tun daga shi har tana yawo da maganin tsarin iyali, wanda bai dace a gan shi a wajen macen da bata da aure ba, sai dai mace mai aure. Zalika tana jin tashin hankali, ta yi ƙoƙarin dannewa tare da saita kanta, don hakan ya bata damar linke mahaifiyarta, ma'ana domin ta faɗa mata abubuwan da zai saka ta yadda da ita. Abin da ake kira wasa da hankali da tunani. Cikin sanyin murya ta ce, "Mami, menene ya saka zaki zubar da hawayenki akan abin da ba gaskiya ba? Me ya saka zaki shiga tashin hankali akan abin da zargi ne? Wannan abubuwan fa gaba ɗaya zargi ne.
Sannan yanayin yadda kika tunkare ni da magana ya saka ni shiga cikin ruɗu. Mami wani sashi na zuciyarta yana mata albishir da cewa duk abin da ta sanya a zuciyarta ba haka ba ne. Sheɗan ne yake mata linzami. Shi kuma wani sashen yana faɗa mata cewa Zalika renin hankali take mata. Sannan ta yi hakan ne don ta yi wasa da hankalinta. Durƙusawa Zalika ta yi, ta saka hannuwanta biyu ta dafe gwiwan Mami, ta yi rauraura idanunta ta ce, "Mami, ni ce fa Zalika ki da kika yadda da ni. Ni ce fa wacce kika bani tarbiyya, kika kula da motsina da dukkan komai na. Akan me zan ci amana wannan abubuwan da kika yi min a rayuwa?" Ta faɗa tana rintse idanuwanta, hawaye suka zubo wani yana bin wani. Mami kawai kallon fuskar ta take, ta rasa ma matakin da za ta saka wannan al'amarin. Amma dai ta dakatar da zuciyarta zuwa lokacin da za ta ji abin da za ta faɗa mata. Duk da zuciyarta tana gargaɗinta akan kar ta yadda. Dan yanzu Zalika ta goge mata hadda, ta sanya tana jin tsoronta. Ta ci gaba da faɗin, "Mami, akwai wata abokiyar karatu na, mata aure ce, sunanta Fatima Abdulkadir. To ita ce ta saka maganin nan a jakata ta manta da shi. Ni kuma abin da ya saka na tsorata da kika nuna min saboda na san zai yi wuya ki fahimce ni. Amma dai ina kyakkyawan zato akan ki mahaifiyata. Na san ko da duniya za ta zarge ni akan aikata wani abu mara kyau, ke kaɗai ce zaki shaide ni. Yanzu mami, idan baki bani shaida mai kyau ba, waye zai miki shaidar Zalikarki?" Ta faɗa tana ɗago kai, ta saka idanuwanta da suke zubar da hawaye. Ta saka a cikin na mami da take wa Zalika kallon da take son gane iya gaskiyarta. Jin mami bata ce komai ba, sai Zalika ta fahimci kalamanta suna tasiri a wajen mami. Duk da bata gama gamsuwa cewa mami za ta yadda da abin da take faɗa ɗin ba. Ta ci gaba da faɗin. Tana tafiya da maganin ne school saboda time ɗin shan maganin nata lokacin muna makaranta ne. Ba ta so lokacin ya wuce ya zama sai ta dawo daga makaranta za ta sha. Shi ya saka take zuwa da shi tana ɓalla tana sha. Yau da ta ɓalla shi ne ta saka a jakata lokacin muna sauri za mu shiga lecture. Ni kuma da muka fito sai na manta, ita ɗin ma ina ga mantawar ta yi. Minal. Iyo take iya ƙarfinta tana ɗaga hannu kamar makauniya, neman ɗauki take don an ƙwace kuɗin nan, duk da ba halaliyarta ba ne, wato ba da guminta ta tara ba. Mummy ko sai juyi take a tsakiyar hanya, gaba ɗaya jikinta yayi busu-busu da ƙasa. Ita ihun ma ba ta iya yi sosai saboda nauyin da bakinta ya mata. Su duka kuka suke yi jina-jina domin sun daku sosai. Sai dai san zuciya bai bari kowace daga cikinsu ta fahimci cewa alhakin wacce aka sace wa kuɗi ba ne da ta tara da kuminta. Minal tana yin wani juyi ta ce, "Momi, sun gudu da kuɗin nan, wayyo na shiga uku na." Momi maimakon ta furta wata kalma, kawai sai ta daga hannuwa biyu tana kaɗawa, tana yi wa Minal zancen bebaye. Wani takaici ne ya ƙara rufe Minal ɗin ta ce, "Haba Momi, yanzu duk wannan halin da muke ciki amma sai ke min zancen kurame." Momi tana ɗan ƙoƙartawa wajen ganin ta tashi zaune saboda yadda jikin da yake tsananin ciwo tsabin dukan da ta ci. Ganin tashin ba zai yiwu ba. Ta buɗe bakinta da ya kumbura sintim saboda naushin da ya sha. Kamar an saka katon kuli-kuli daga cikin kumatunta ta ce, "Haba Minal, ba ki ga yadda na daku ba kamar sakwara a tarmi? Wannan yara marasa imani a ce kwato sayan shekaru na ba su ji ba, suka naɗa min na jaki." Shiru tai sai da ta ɗan huta. Saboda yadda take jin ciwo in tana magana, tamkar an saka gishiri a ciwon, ta ce, "Ai tsakanina da su Allah ya isa." Minal ta ce, "Haba Momi, yanzu da dukan da kika sha ma kike yi, ba kya ta maƙudan kuɗin da suka ƙwace, wanda ko bukan ba a kai wa yayi maganin ba, kuma sai magana yake yi kamar kin cika baki da abinci." Tsaki Momi ta ja da kyar ta ce, "Wani shege ne ya ce miki ban damu da kuɗin ba, amma ai lafiya ta fi komai. Kuma da yake maganar na saka abinci a baki, ba kwara in saka abinci sau 1000 a bakin ba, da wannan masifafan dukan da na sha? Baki ya kumbura sintin wannan ai sai na nemi mansaleta." Ta faɗa tana ƙara bajewa a tsakiyar hanyar, domin tana jin idan ba kama kama aka mata ba, to ita dai ba za ta iya tashi ba. Minal ta ce, "To ai ba ke kaɗai suka daka ba, kalli hanci na ji nake yi kamar jini ne yake zuba, duk sun dauje mun, ga fuska ta ma sai raɗaɗi take yi." Mami ta ɗan ɗago kai ta kalli fuskar Minal, wata dariya ta so ƙwace mata, amma ba ta son ta yi saboda yadda bakinta yake zoge. Ganin Minal ta yi kamar an yi murjin taliya a Hausa a fuskarta. Ga wata ƙasa da ta yi buɗu-buɗu kamar wanda ta ziyarci yaƙin Badar. Sun jima a kwance a tsakiyar hanya, amma babu wani mahaluki da ya biyo hanyar ma, bari a taimaka musu. Haka suka ba kansu shawarar tashi su lallaɓa. Mumi ɗan kwalinta da yake can gefe ta ɗauko ta ɗora a kanta. Ya kalli gabas maso kudu, amma bata damu ba, burinta ta samu su ba tsakiyar jejin. Haka ta ɗauki mayafinta ta yaɓa a kafaɗa, tana riƙe da zaninta da ta tattare tamkar za ta yi tseren gudu. Minal ma ta lallaɓa ta miƙe, tana jin ƙugunta kamar ba a jikinta yake ba. Gashi da haushi ya cika ta. A haka ta ɗauki jakar da babu ko sisi a cikinta. Takaici ma har da wayoyinsa aka ƙwace. Haka suka tashi suna tafiya kamar masu tatata. Mumi a gaba, zanin nan a tattare a hannunta. Minal tana biye da ita. Minal ta ce, "Wallahi Mumi, ina ga mutanen nan 'yan iska ne. Ni fa ɗayan nan sai da ya jimƙe hannunsa ya dage ƙarfinsa ya kirɓa min naushi a mazaunai." Wani gajeren tsaki Mumi ta ce, "Kukan daɗi yake yi Minal. Wallahi allon kafaɗan nan tawa kamar an buga min falankin katako."
Wai hannu ne wannan aiki. Ba gwara ma mazaune wajen tsoka ba ne? Ni fa wajen ƙashi ne. Kin ga aini na ji abin da na ji. Daga rakiya haka kawai an illata ni. Ganin nan duka na fita hayyaci na. Banza Binal ta yi mata don ta ga kamar ma bata damu da abin da ta faɗa ba. Haka suke ta tafiya amma sun kasa ganin ko mashin ne. Suna cikin tafiya sai suka ga wani katon mutum a amalanken shanu. Haka suka tare shi, dama daga wata hanya ya bullo. Suna ɗaga masa hannu da magiya sannan ya tsaya. Ganin sa a firgice sai ya ƙara ɓata rai. Nan mami ta dage tana sheƙa masa ƙarya cewa zumunci za su je wani ƙauye mai nisa ziyara. Shine suka haɗu da haɗarin 'yan fashi suka musu duka suka musu ƙwace. Shi dai bai ce komai ba. Sai cewa yi su shiga tunda su nemi ya rage masa hanya. Da ke yake tafiya, su dai suna baya suna zazzaune suna tafiyar da kyar ƙiƙar ƙiƙar. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.